A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin haddi. Misali haddi, a ce an yanke wa mutum haddi, yayi zina kuma yana da aure, a ƙa'idoji na musulunci ko dokoki na musulunci kaga jefe shi za a yi. Ko kuma yayi zina bai aure ba, za a yi mai bulala 80. To sai ya mafarkin ana sauke mai wana haddin, ana mai bulala, ko kuma gana an ɗaɗɗaure shi za a jefe shi. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi a ya fasara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 83, babul ha'i, babi da yake magana akan harfin ha'i. Duk wanda ya yi mafarkin ana ma wani haddi, ko kuma ya nemi a mai haddi, ko kuma aka nemi a mai haddi a kansa, to lallai bashi ne zai mashi yawa, ko mutane za su yi ta neman ya zo ya biya su bashi. Ko kuma a'a, watan zai sa kansa ne a cikin al'amuran da mai ƙila za su jawo masa samun aure kwatsam. Zai zamanto an bi ƙa'ida da ake ce ma tafsiri bibidi, fasara da kishiyarsa. Maimakon yanzu na zai yi a yi mashi haddi, a'a, aure zai yi. Wannan auren sai ya katangance shi daga yin haddi ɗin. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai